Bayan shekara ko wata 6 da muke yi, mukan kawo takaitattun bayanai kamar headlines na meeting ɗin da ya gabata. To duk wannan ɗin ma in short muna da su, in summary mutane suna da buƙatu, uzurori. Yanzu haka ma mun riƙe wasu ne gaskiya, wani ya kamata ma iwar haka ya koma. To amma dai saboda muhimmancin wannan ɗin yayi haƙuri, a ƙara yin haƙuri. Duk muna tafe da waɗannan, amma in summary, a takaicen takaitawa. Littafinmu na summary ɗin yana hanya yana tafowa, amma ba za mu jira ba saboda uzurorin mutane. Saboda haka kafin mu ci gaba da abin nan program event ɗinmu na biyu, wanda shine individual self introduction, mukan buƙaci kowane mutum ɗaya daga cikinmu ya gabatar mana kansa da sunansa da ma address ɗinsa da ajin da ya gama da halin da ake ciki na nasarorin rayuwa. Wannan wai gode wa Allah ne ko da ni'imomin da ya masa, ba wai alfahari ne ko wani abu ba. Misali, muna buƙatan mu san haka saboda kowa ya san wace nasara ɗan uwansa ya cimma, sai mu yi farin ciki gaba ɗaya. To amma kafin nan, abin da muke farawa da shi shine buɗe taro da addu'a. Saboda haka, ƙarƙashin wannan gaɓar, sarkin malamai ne ya saba buɗe mana taro da addu'a da kuma gidan biredi da kanta. To amma a wannan karon akwai baƙin fiska, mu mun riga mun zama 'yan gida. Bai kamata a ce ko muka zo sai mun yi magana ba, sai dai ta kama dole. Muna gayyatar Nuru Namadi ya zo ya buɗe mana taro da addu'a. Yana cikin baƙin fiskan da suka hallara a wannan waje. Tafaddal mashkuran. Bari a gayyace ka da Larabci ko?
صلى على النبي الكريم. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وللذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Tashi magariba gurin nan shiru ba kowa. Za ta Za ta gudu.
Ba ku zo da wuri.
Wancan karan ma guduwa ta yi.
Dukan Halima ya
Magana an ji su ba da sauransu. So akwai wanda ta ba da shawarin cewa ya kamata a ce wai akwai contribution, ba sai lokacin abin nan program kaman haka za a yi ba. A ce muna da asusu wanda ake gaishe shi ko a tallafa masa, ko kuma akwai wani abu da ya faru, report bayan meeting ɗin can, mukan ba da minti 2, don Allah a samu mutum ɗaya ko biyu in akwai, sai su kawo mana report ɗin kafin mu je next agenda. Kuma wannan shine ajandan mu na yanzu. Saboda haka idan akwai wani abun da ya faru ko kuma wani report daga wancan meeting ɗin zuwa yanzu, don Allah sai a kawo mana labari. Sakatare yana nan yana ɗauka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akwai
Ko ku ku yi abunku, ba wai kuna cikin mu ba, ku ɗan yi group ɗinku naku na mata, ku ba da gudunmawa sosai 100 bisa 100. Wannan mutum huɗu suna daga cikin wanda suke ƙarfafa mu, kuma suke sa mu yi abu. Wallahi ina da wani sabga, amma na yanda sanya zan yi, biyar ya ƙara kira na. Na bar duk abun da zan yi na taho, saboda kan na ga ya kira ni ban zo ba, bare ji daɗi ba. To amma ya kamata tun da su suna yi, mu ma mu sa himma mu yi. Wallahi muka ce za mu yi, wallahi za mu zo mu ji daɗi 100 bisa 100. Kar mu dawo kasai, a'a, mu dawo gagararru, mu tsaya mu yi tsakaninmu da Allah. Wannan abu ko tun 2000 muka makarantar nan. Yau shekara wajen nawa? Gashi nan muna nan muna rayuwa. Wasu sun kwanta dama, wasu suna numfashi. To dan Allah dan Annabi mu ƙara sa himma. Ku kuma wannan mutane kuma muka
Da a bayar a game da bayanin da suka yi, suka ce ya kamata mu saka wani contribution ko da ba irin wannan lokacin ba. Dauda, shawara ne zan bayar a game da bayanin da aka yi, za a dinga saka contribution ko ba irin wannan lokacin ba.
Kai ne. Akwai mahimmancin haɗin kai da muke da shi already, kuma ana kai kuma an ƙaru. Da mun zo ma fara abun nan gaba ɗaya ba mu kai mata iya matan nan yawa ba, amma yanzu ga mata mun ninka, mun ninka. To muhimmancin haɗin kanmu da muke yin wannan abu, ma'ana get together, duk da ma daman ana taron ba ba a tare ba. To an gama abu ne lokacin kusan waya kaɗan kaɗan ne muka kammala. Yanzu kuma kowa ya mallaki waya, kuma ana haɗuwa a hanya a gaisa. To kar ya zama na he iya a waya ko kuma mutum dole he ya zo nan ne mu'amalar mu zai na haɗuwa. Ba lallai ba ne. Idan ka haɗu da mutum, za ka iya haɗuwa da shi a Lagos. Kuna haɗuwa a Lagos, za ka ba shi report na halin da ake ciki a lokacin kuna fara'a, zai karɓi lamban ka, za ka karɓi lamban shi, kana zuwa sai ka sa shi a group. Ko baya group, za ku na contact junanku, kuna mu'amala ko daga kai he shi. Zai yiwu a hankali ranar da Allah ya sa yana nan aka ƙirƙiri wani abu aka haɗu, za a zo a ci gaba da haɗin kai, a gaisa da juna. Ko mu yanzu mun fita daga wai ma abokantaka, mun zama 'yan uwan juna ne. Yawwa, sai an zaga, an zaga ma wataran shekaru sun yi nisa, sai a ji 'yar Bojo Mamman zai aure ta, ko ba haka ba? Ana zuwa, to duka ba wani abu ba. Yanzu irin Gola, 'ya'ya 14 yake da shi. Ka tashi mana a ganka ka suna juyowa ne wanda suka zo daga baya, 'ya'yan shi 14. Ashe yanzu irin Abdulaziz matan shi uku ne, ko ba haka ba? To dole in muna hakan zai zamana ba he da wahala ba. Ko a waya ka kira wane wane ne, to kawai waya zai kira ya ce an baka, za a iya baka ma ba tare da yawa ba wannan ba. To da ke ba lokaci, Allah ya sa mu dace.
Gaya mana mai muhimmanci, especially ma akan haɗin kai. Saboda haka za mu ba da ƙofa, Malam Bakar, sai sun yi magana an ji su ba ta sauransu. So akwai wanda ta ba da shawarin cewa ya kamata a ce wai akwai contribution, ba sai lokacin abin nan program kaman haka za a yi ba. A ce muna da asusu wanda ake